Tofa labari da dimi-diminta, sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wato ɗan wasa Rodri, zai buga wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na gaba. Hanya ɗaya ne rak ya rage ma ɗan wasa Julian Alvarez da ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Ɗan wasa Gavi bai samu rauni ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United tana ƙoƙari da gabatar da sabon tayi ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea akan ɗan wasan tsakiyar, wato ɗan wasa Modric. An kusan cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle akan ɗan wasan tsakiyar, wato ɗan wasa Nico Gonzalez. Ɗan wasa Frenkie de Jong zai ci gaba zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona. Labari mai daɗin ji ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona. Sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona, wato ɗan wasa Rodri, rahoto ya tabbatar da cewa zai buga wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na gaba, wanda za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8 na dare idan Allah ya kai mu. Rahoton bai tsaya nan bai tabbatar da cewa ɗan wasa Rodri zai fara ɗaukan horo tare da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Za mu iya cewa ɗan wasa Rodri ya gama murmurewa kuma zai shirya tsaf domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao. Wannan labari ne mai daɗin ji ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, don kowane magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona yana jira yaushe ɗan wasa Rodri zai fara taka leda. To kwanku tara kwanku da ƙwarƙwaran ku, ranar Alhamis Rodri zai buga wasan shi na farko tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Dan wasa Rodri, ina maka fatan alheri. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu je labari na gaba. Idan muka dawo kan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, wato ɗan wasa Julian Alvarez, rahoto ya tabbatar da cewa hanya ɗaya ne rak ya rage ma ɗan wasa Julian Alvarez da ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, shine ya saurari tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta kawo mishi. Rahoto ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na shirye-shirye mika sabon tayi ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid wanda ya kai kuɗi kimanin euro miliyan 150 akan ɗan wasan gabanta, wato ɗan wasa Julian Alvarez. Rahoton bai tsaya nan bai tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid har yanzu tana kan bakanta akan ba za ta siyar ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona ɗan wasan ta ba, wato ɗan wasa Julian Alvarez, sai dai idan ya yarda za su iya siyar da shi ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Magana ta gaskiya, ɗan wasa Julian Alvarez, shawarar da yake baka kenan, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal duk ɗaya ne. Dan zaman ka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ba za ka cimma ma komai ba, za ka iya cimma komai ba. Su mutane da Copa del Rey a hannun Real Sociedad ma sun kasa ci. Ina mai baka shawara akan gwanda ka tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal akan ka zauna ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Dan wasa Julian Alvarez, ina maka fatan alheri. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu ce labarin ya gaba. Labari mai daɗin ji ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona. Rahoto ya tabbatar da cewa ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona, wato ɗan wasa Gavi, yana cikin ƙoshin lafiya, bai samu rauni ba. Magana ta gaskiya, wannan labari ne mai daɗin ji ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Kowa ya maida ɗan wasa Gavi ya samu wani mummunan rauni. Hasali yau da aka yi gwaje-gwaje, ɗan wasa Gavi yana cikin ƙoshin lafiya. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu je labari na gaba. Idan muka dawo kan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, wato ɗan wasa Modric, rahoto ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United, wanda take taka leda a gasar Premier League, tana shirye-shiryen miƙa gabatar da sabon tayi ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea domin ta anso aron ɗan wasa Modric daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Yanzu dai tattaunawa na ci gaba gudana tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu je labarin ya gaba. Idan muka dawo kan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wato ɗan wasa Nico Gonzalez, rahoto ya tabbatar da cewa tattaunawa na ci gaba gudana tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle akan ɗan wasan tsakiyar ta, wato ɗan wasa Nico Gonzalez. Rahoto ya tabbatar da cewa ana matakin ƙarshe tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle akan ɗan wasa Nico Gonzalez. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu je labari na gaba. Idan muka dawo kan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona kuma kaftin na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona, wato ɗan wasa Frenkie de Jong, rahoto ya tabbatar da cewa ɗan wasa Frenkie de Jong zai ci gaba zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona. Rahoton bai tsaya nan bai kara da cewa abin da ya sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ba za ta siyo ɗan wasa Frenkie de Jong ba, Biyo bayan yana da rauni, kuma ta ƙarasar da kuɗin da kan siyayyen ɗan wasa Elliot Anderson da kuma Ayyoub Bouaddi, sai sa abin da ya sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta fita zawarcin ɗan wasa Frenkie de Jong. Kuma haka zalika ɗan wasa Frenkie de Jong yana so ya ci gaba zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona. Magana ta gaskiya, duk wayannan wasanni ba su son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona. Yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona ba ina tunani ba wanda zai nuna mata 'yan wasannin tsakiya. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Kuma in kana da 'yan wasannin tsakiya a team naka, to ina tabbatar maka da cewa za ka cimma nasara. Sai sa tsoron da nake kenan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta samu ko ta daidaitar da tsakiyar da nan, ko ta samu da sai ɗan wasan tsakiya. Dan idan muka zo El Clasico ba, gaskiya domin kamar ba a ce France da Spain ne ba. Kun ga France tana da 'yan wasan gaba, Spain tana da 'yan wasannin tsakiya, kuma 'yan wasannin tsakiya su ne ƙwallo. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Idan 'yan wasannin tsakiya ba su ma creating ba, bayan da za ka yi ka je ka ci ƙwallo. Sai sa ina fatan idan muka dawo gasar El Clasico mu yi raba-raba da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona nan. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Wayannan su ne labaran duniyan ƙwallon ƙafa baki ɗaya. Wannan shine, Allah ya samu dace.